Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad, kashi na 90. Na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda bayan Nihad ta fito daga ɗakin abbanta ta zo ta samu Umma tana kuka, take cewa menene ya same shi. Lokacin da take kuka, Momi ba ta hana ta kukan ba, ta yi mai isar ta ta ƙoshi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Kafin mu ci gaba, ga tallan sabon labarinmu da za mu fara kawo muku bayan littafin Nihad ya ƙare a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV. Tashar da muke kawo muku labarin Saraki. Rawanin Tsiya na Fadilawan. A rayuwa wasu sukan sa ma kansu girman kai na bala'i. Sukan yi hakan ne ba don komai ba sai don wani abu da suke da shi. Wannan abubuwan su ne kamar arziki, ilimi, wayewa, iya gayu da makamantansu. Mutane masu irin wannan halin sukan ƙyamaci mutane tare da wulaƙanta su. Shin sun manta cewar Allah ne ya ba su waɗannan abubuwan da suke taƙama da su? Shin sun manta cewar Allah da ya ba su zai iya ƙwacewa ya ba wa wasu? Hausawa dai sun ce girman kai rawanin tsiya. Mu sani Allah baya tare da mai girman kai, Allah baya tare da mai wulaƙanta al'umma. Girman kai da jiji da kai hali ne na banza, hali ne wanda babu inda zai kai mai shi. Idan muna da wannan halin, to mu yi ƙoƙari mu gyara, domin kuwa ba abu ba ne mai kyau. Hanifa Aliyu Bugaje ta kasance ‘ya ɗaya tak a wajen mahaifinta, ta kasance yarinya kyakkyawa ga ilimi, wayewa da iya gayu. Mahaifinta ya kasance mai arziki wanda ya sakar mata kuɗi take facaka da su, ‘yar gata ce gaba da baya. Wulaƙanta mutane shi ne ya kasance halinta. Wannan ne ya sanya mutane ba su son ta a koda da alama ne, kowa yana tir da halinta. A duniya kaf mutum ɗaya take girmamawa take mutunta shi, wanda ba ta iya tsallake duk wani umarnin nashi, ba kowa ba ne illa mahaifinta. Hanifa dai baka isa ka sa ta yin abin da ba son ranta ba, haka baka isa ka hana ta yin abin da ta ga damar yi ba, ta wani ɓangaren abin da take so shi take yi. Bata san a'a ba a cikin rayuwarta gaba ɗaya, ita kawai komai ta sa a yi mata. Abubakar Sadiq miskili ne na ƙarshe, harkar gaban shi ita kaɗai ta dame shi, don haka baya da lokacin damuwa da harkar wasu. Kyakkyawa ne ajin farko kuma baya ɗaukar raini ko kaɗan. Halinta na girman kai, rashin kunya da wulaƙanci su suka sanya ya tsane ta, baya ƙaunar ya buɗe idanuwa ya ganta a gaban shi, gaba ɗaya ya tsane ta, tsana ba ta wasa ba. Domin kuwa ita ma ta tsane shi fa, ta tsane shi tun ranar da ta fara ganin shi, ta tsane shi saboda tun da ya shigo rayuwarta ya hana mata jin daɗi kamar yadda ta saba. Ƙaddara ita ta haɗa su gaba ɗayansu, kwatsam sai maganar aurensu ta shigo ba tare da tsammani ba, ƙwarai kuwa aure. Za a haɗa shi da aure da yarinyar da ya fi tsana a duk faɗin duniyar nan, yana da ikon ƙin amincewa da auren. Kai babu ma aure a cikin tsarinsa na rayuwa, amma kuma me? Sadiq ya auri auren, ya karɓi auren Hanifa hannu bibbiyu, ya yi haka ne don ya saita ta. Ya yi rantsuwa cewa sai ya mayar mata da rayuwa, sai ta koma abar tausayi, wanda har sai ita da kanta ta sha wahala ta natsu ta gyara halinta, sannan ta saukar da girman kanta, daga nan kuma ya sallame ta. Ita kuma a ɓangarenta za a haɗa ta aure da mutumin da ta tsana a faɗin duniyar nan, mutumin da ta gwammace ta mutu a kan ta wayi gari ta ganta a cikin gidan shi a matsayin matar shi. Ba ta da ikon ƙin amincewa da auren shi, mahaifinta ya ba ta sharaɗi a kan in har ta kuskura ko da wasa ta kashe aurenta, idan har ba mijinta ne ya sake ta da kanshi ba, ta san sauran. Hanifa ta karɓi auren Sadiq hannu bibbiyu, ta yi haka ne don kuwa ta riga da ta shirya kalolin rashin mutuncin da za ta yi mishi, har ta ƙure shi ya gaji ya sake ta, ta yadda ba za ta samu matsala da mahaifinta ba. Hanifa da girman kai, Sadiq da taurin kai. Zai sallame ta a duk lokacin da ta gyara hali, sannan ta sauke girman kanta.
Za ta karta mishi rashin mutuncin da ko kwana 3 ba za ta yi ba a gidan shi, zai gaji ya sallame ta. To fa 'yan uwa, wasa ya fara. Shin Sadiq zai gaji da halin Hanifa ya sallame ta kamar yadda take tunani? Shin Hanifa za ta sha wahala a hannun Sadiq ta saukar da girman kanta sannan ya sallame ta kamar yadda ya tsara? Ko ma dai ta wace hanya ce, auren dai mutuwa zai yi. Amma tambaya a nan shi ne, shin ba za a zo wani lokaci da za su yi sulhu da juna su fahimci juna ba, komai ya zama normal? Shin wannan ƙiyayyar ba za ta iya juyewa ta zama soyayya ba? To kasance da mu dai a wannan sabuwar tafiya na littafi mai suna Girman Kai, Rawanin Tsiya in ji Hausawa, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Hajiya Balaraba ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Za mu fara kawo muku wannan labari a tashar mu mai suna Labaran Duniya TV, tashar da muke kawo muku labarin saraki a ciki. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Za mu fara shi ne da zarar littafinmu mai suna Nihad ya zo ƙarshe. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a koda yaushe. Ni ne naku a kullum Abba Effects nake cewa sai mun haɗu a littafin Rawanin Tsiya. Sai da ta yi kukan mai isarta sannan ta kalli Momi da ƙyar ta ce, "Momi, me ya samu Abbana?" A hankali Momi ta ce, "Yana samun sauƙi insha Allah." Nihad ta ce, "To amma menene ya same shi?" Momi ta shiru can kamar ba za ta ce komai ba ta ce, "Ya samu mutuwar ɓarin jiki, amma yanzu yana samun sauƙi." Nihad ta zaro ido sosai ta ce, "Kai?" Momi ta ce, "Ba ki ga ya fara magana ba? Ai baya magana. Bai fara magana ba sai 'yan awannin baya da suka wuce, kuma da sauƙi sosai jikin yanzu. Nan da kwana 2 za a fita Indiya da shi." Kuka kawai Nihad take, ta ma rasa me za ta ce ma Momi. Momi ta goge nata hawayen ta ce, "Ai ba kuka za ki yi ba, addu'a za ki yi mishi, zai samu sauƙi insha Allah." Tuni Nihad ta ji ta fara jin jiri ga sara mata da kanta ke yi, amma duk da haka ba ta fasa kukan da take ba. Momi ta ce, "Ke me haka? Idan ba za ki yi masa addu'a ba, me amfanin kuka?" Miƙewa Momi ta yi ta fita daga ɗakin. Nihad ta dafa gado ta koma ta kwanta don ji ta yi kamar zazzaɓi zai rufe ta. Momi na fita kicin ta tafi ta zubo abinci kaɗan a filet, miyan ma ba da yawa ta sa ba. Ta haɗa Milo a kofi sannan ta dawo ɓangaren ta. Tana shiga ɗakin ta ta ga Nihad ta lulluɓe har kanta da bargo kuma ba ta fasa kukan da take ba. Momi ta tafi gaban madubinta ta ɗau makullin da ta ajiye bayan wani kwalbar turare. Sannan ta fita ta buɗe ɗakin Nihal da ke ɓangarenta ta shiga da tire ɗin shinkafa da kofin Milo sannan ta kulle ƙofar. Tana zaune a ƙarshen ɗakin kamar ko da yaushe. Momi ta ajiye tire ɗin hannunta ta zauna gefen gadon ta ce, "Taso ki ci abinci, Nihal." Nihal ta ɗaga idonta da ya ja kamar garwashi tana kallon Momi. Momi ta ce, "In kuma ba za ki ci shinkafar ba, ki shanye ruwan Milo ɗin yanzu ki bani kofin." Miƙewa Nihal ta yi tana tafiya a hankali kamar iska zai hura ta ta faɗi. Ta taho ta durƙusa gaban tire ɗin abincin ta ɗau kofin Milo ɗin. Momi ta ce, "Ba lokaci ɗaya za ki shanye ba, ki dinga sha a hankali." Kamar yadda Momi ta ce mata haka ta dinga shan shayin wanda take jin sa kamar magani a baki. Ba ta son ta ce a'a ga Momi, shi ya sa ta daure take sha. Amma ko kurɓa uku ba ta yi ba ta ji ya dawo mata. Da sauri ta shige banɗaki, Momi ta miƙe ta bi bayanta. Bayan ta yi aman ta fito, Momi ta sa ta ƙara shan shayin kaɗan sannan ta haɗa mata ruwan wanka a banɗaki ta yi wanka. Sai da Momi ta ɓata kusan minti 35 a ɗakin bayan ta ga Nihal ta kwanta sannan ta ɗau tire ɗin ta fita ta sa ma ƙofar makulli ta tafi kicin. Momi ta zuba ma Nihal abinci ta kai mata ɗaki, kwance ta same ta har saman kanta a rufe da blanket. Momi ta cire tana kallon ta, Nihad ta buɗe ido da ƙyar. Momi ta ce, "Sauko ki ci abinci." Nihad ta girgiza mata kai ta ce, "Na ƙoshi."
Momi ta ce, "Ba na son iskanci, ga abinci na kawo miki ki ce min kin ƙoshi, ki sauko ki ci abinci Hajiya." Nihad ta miƙe zaune da ƙyar ta sauko da ƙafafuwanta daga saman gadon. Kallo ɗaya ta yi ma shinkafa da miyar ta ɗauke kai da ke ɗauke da manyan nama ta toshe hancinta da sauri. Lokaci ɗaya ta ji amai ya taho mata. Momi dai sai kallonta take da mamaki ganin yanayinta. Nihad ta sauka daga kan gadon da sauri ta tafi banɗaki ta fara kwarara amai. Momi ta bi bayanta ta kama ta ta ce, "Lafiya?" Sai da ta amayar da ɗan shayin da mami ta lallaɓa ta ta sha a Abuja kafin ta samu natsuwa. Lokaci ɗaya ta yi laushi. Momi ta taimaka mata ta wanke bakinta ta fito daga banɗakin. Nihad ta kwanta gefen gadon tana jin zazzaɓi sosai. Momi ta sauke idonta daga kallonta ta ja duvet ta rufe mata jiki ta ce, "Sannu." Sai bayan magariba Momi ta tada Nihad da ke ta bacci tun ɗazu. Nihad ta buɗe ido a hankali, Momi ta ce, "Ki daure ki tashi ki yi sallah, an yi magariba." Miƙewa zaune ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Momi, ya jikin Abbana?" Momi ta ce, "Da sauƙi, je ki yi alwala." Sai da Momi ta ga shigar ta banɗakin sannan ta fita daga ɗakin. Nihad na ta zaune kan dadduma bayan ta idar da sallah. Tana son tashi ta tafi ɓangaren Abbanta ta duba shi, amma kasala ya sa ta kasa tashi. Momi ta dawo ɗakin tana kallonta ta ce, "Ki tashi ki je ki same shi a falo." Momi na faɗin haka ta bar ɗakin. Nihad ta miƙe da ƙyar ta fito falon Momi ta ga Khalil a zaune. Tunda ta fito yake kallon ta don gaba ɗaya a sanyaye take. Kana ganin ta ka ga damuwa ƙarara tare da ita. Ta zauna saman kujera tana kallon shi amma bata ce komai ba. Tashi ya koma kusa da ita ya zauna ya kamo hannunta cikin kwantar da murya ya ce, "Abba zai samu sauƙi insha Allah, ki kwantar da hankalinki kin ji." Kamar jira take ta fashe masa da kuka sosai, cike da damuwa ya ce, "No please, na tabbatar miki insha Allah zai samu sauƙi, ki yarda da ni." Girgiza masa kai kawai tai amma ta kasa cewa komai. Ya rungume ta yana lallashin ta har dai ya samu ta daina kuka. Wayarsa ne fara ringing ya ciro, ganin Faruk ke kiransa ya ce, "Ina dawowa." Daga haka ya miƙe ya fita daga falon. Nihad ta bi shi da ido hawaye na sauka a fuskarta. Khalil na fitowa main falo ya tafi ɓangaren Abba yana cikin duba sabbin magungunan da Abba da Faruk ya siyo. Inna ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo riƙe da ƙatuwar kula. Duk suka ɗaga kai suna kallon ta, ta ajiye kula a hannunta sai kuma ta rushe da kuka ta ce, "Allah ya tashi kafaɗunka Ibrahim, Allah ya baka lafiya. Saura ƙiris ina tahowa yanzu mota ta buge ni saboda rashin nutsuwa da yake babu wanda ma ya san na fito daga gida. Da ƙafa na zo gidan nan." Faruk ya ce, "Ba ɗazu kika tafi ba Inna, ai da ba ki sake dawowa ba sai gobe. Kin ga jikin nasa da sauƙi alhamdulillah." Cikin kuka Inna ta ce, "Ina zan ga nutsuwar jira har goben da Faruk? Ai gwara in dawo nan ɗin ma gaba ɗaya kawai. Abincin da aka kawo min ko buɗewa ban yi ba, na ɗauko kawai na saɓa gyale na biyo hanya in kawo masa ko zai iya ci." Khalil ya ajiye maganin hannunsa a hankali ya ce, "Ina yini Inna?" Cikin rawar murya ta ce, "Lafiya lau." Daga haka ta tafi wajen Abba da yake ta binta da ido, ta zauna gefen shi ta ce, "Yanda baka kashe ubanka ko uwarka ba, babu ɗan da zai kashe ka Ibrahim. In Allah ya yarda ba baƙin ciki ba ne ajalinka. Allah zai baka lafiya ka yi rayuwa mai tsayi ka ci gaba da bauta masa, sannan ka ci gaba da taimakon bayin Allah kamar yadda ka saba." Khalil ya miƙe kawai ya fita daga ɗakin main falo ya koma ya zauna har sannan ya ji ya kasa yadda da abin da Faruk ya sanar masa a kan Nihal. Ya kasa yadda. Momi ta fito daga kicin riƙe da kofin kunu, ganinsa a falon ta ce, "Ibrahim, abincinku kai da Faruk na can ɗakinsa." Khalil ya ce, "To mun gode." Za ta wuce ƙarfin halin cewa, "Momi, ina son ganin Nihal." Momi ta juya tana kallon shi ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "To ina zuwa." Ɓangarenta ta tafi, dama kuma ɗakin Nihal ɗin za ta shiga ta ɗau makulli a bedroom ɗinta.
Tana kallon Nihal da ta kwanta gefen gado sai juye-juye take, ta ce, "Za ki sha kunu ko?" Nihal ta kalli kunun hannun Momi sai kuma ta gyaɗa mata kai a hankali. Momi ta ce, "Ina zuwa." Daga haka ta fita daga ɗakin ta tafi ɗakin Nihal. Bayan ta buɗe ta shiga ɗakin, kwance ta same ta kan gado idonta biyu. Filonta ya yi jagab da hawaye. Momi ta ajiye kofin hannunta ta zauna gefen gadon ta ce, "Ibrahim yana son ya magana da ke, Nihal." Nihal ta dinga kallonta alamar ba ta san wani Ibrahim ɗin ba. Momi ta ce, "Mijin 'yar uwarki." Nihal ba ta iya ta ce komai ba, lokaci ɗaya wasu hawaye suka cika idonta. Momi ta juya ta fita. Bayan ta koma main falo tana kallon Khalil ta ce, "Ƙaraso Ibrahim." Miƙewa ya bi bayan Momi har zuwa bakin ƙofar ɗakin Nihal, sannan Momi ta juya ta bar wajen. A hankali ya murɗe ƙofar ɗakin haɗe da sallama ya shiga. Nihal da yana zaune gefen gado ya ƙarasa har gaban mirror ɗin ya runguma hannunsa yana kallonta. Ita dai ta kasa bari su haɗa ido. Haka kawai ya ji tausayinta ya dirar masa zuciya. A hankali ya ce, "Nihal." Ta ɗaga idanuwanta da suka kumbura tana kallon shi, lokaci ɗaya ta fashe masa da kuka. Ya girgiza kai ya ce, "Ba kuka na shigo ki min ba, ki gaya min waye ya miki wannan?" Kuka kawai take cikin ɗaci ta kasa ce masa komai. "Waye ya miki haka, Nihal?" Ta haɗe kanta da gado tana kuka. Sauke idonsa ya yi daga kallonta yana jin tausayinta har cikin ransa. Ya bar ta ta yi kukan mai isar ta sannan ya ce, "Yanzu ki gaya min." Ta ɗago kanta a hankali ta ce, "Abdallah." Ya ce, "Waye shi? Sannan a ina kika san shi?" Cikin rawar murya ta ce, "Babansa minista ne." Khalil ya ɗan yi shiru can ya ce, "Ministan me?" Ta girgiza masa kai ta ce, "Ni ma ban sani ba." Ya ce, "To a ina kuka haɗu da shi?" Ta ce, "ABU. Ya je wajen wani abokinsa da yake masters a can." Ya ce, "Sai me ya faru?" Cikin ɗaci ta ce, "Yana ta bi na a makaranta kusan kwana 2 yana neman lambar wayana, ni kuma na ƙi na bashi. Shi ne daga baya na bashi, amma ni ba na son waya da shi. Har na dawo gida hutu sai ya ta kira na ba na ɗauka. Umma ta kula shi ne ta sa na fara ɗaga kiransa ba don raina ya so ba. Har cewa take in ba ta su gaisa da shi. Sanda ya zo Kano ya ce zai gaishe ta, sai ta tafi gidan ƙawarta Mama Turai ya same ta a can suka gaisa. Tun daga sannan Umma take takura ni sai na dinga kula shi sosai." Kuka take sosai kamar ranta zai fita. Khalil ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Dalilin da ya sa na fara kula shi kenan, duk weekend yana shigowa Zaria wajena." Ya ce, "Daga ina yake zuwa?" Ta ce, "Abuja." Khalil ya ce, "Sai me ya faru?" Ta ce, "Ko da yaushe yana so mu fita shopping da shi. Dama Umma ta ce kada in ce zan bi shi wani waje kuma kar in ce zan shiga motarsa. Shi ne ranar na ya kira ta ya ce za mu je ya yi min shopping, amma na ce masa ta hana ni fita daga makaranta, yana neman uzurin da zai fita da ni. Shi ne Umma ta amince ya fita da ni ranar." Shiru ta yi tana goge hawayen idonta. Khalil ya ce, "Ci gaba." Ta ce, "Muna shiga mota muka tafi ya min shopping. Bayan mun fito daga shopping mall ɗin ya ɗau drink a motarsa ya bani. Na ce masa ba na sha sai ya nuna min bai ji daɗi ba. Shi ne na amsa kawai, sai da muka koma makaranta na sha drink ɗin da shawarman da ya siyo min." Khalil ya ce, "A ina kika sha?" Ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, "A motarsa." Ya ce, "Me yasa kika ci abu a motarsa?" A hankali ta ce, "Ya takura min, shi ma a ciki ya ci nasa, shi ya sa ni ma na ci." Khalil ya gyaɗa kai a hankali ya ce, "Sai me?" Wasu hawaye na sauka a idonta ta ce, "Ni ma ban san me ya faru ba bayan haka, ban fahimci komai ba." A hankali Khalil ya ce, "Ci gaba." Ta ce, "Ni dai ban tuna komai ba, na dai tuna ya ce bari mu siyo wani abu mu dawo, shi ne ya kai ni wani waje. Ba zan iya cewa gida ne ko ba gida ba ne." Sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Khalil ya kasa cewa komai yana kallon ta. Ta goge hawayen idonta ta ce, "Bayan wannan abin da ya faru sai ya yi ta threatening ɗina.
Ya ce yana da bidiyo na, kuma in na gaya wani zai yaɗa bidiyon a duniya. Gaba ɗaya kaina ya ɗaure, dole na yi abin da yake so. Gaba ɗaya ban san ya aka yi na yi haka ba. Khalil ya ce, me yasa ba ki gaya min ba? Ta kasa ce masa komai, hawaye na ta sauka a idonta. Ta ce, shi kenan, ni ban taɓa ce mai a'a ba ko me ya ce min, saboda ina tsoron kada ya yi min haka. Khalil ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan ya ci gaba da amfani da ke? Ta gyaɗa masa kai. Kin gaya mai akan cikin da yake ɗauke da shi? Ta gyaɗa kai ta ce, ya yi blocking ɗina bayan na gaya mishi. Khalil ya ce, kina da hotonsa? Ta girgiza masa kai ta ce, na goge duka har da lambarsa. Amma kuma ina da handle ɗinsa na Instagram. Yana sa hotunansa a can. Ya ciro wayarsa ya ce, gaya min handle ɗin nasa. A hankali ta gaya masa, ya searching sunan a Instagram. Yana fito masa ya fara shiga hotonsa. Still Khalil ya yi yana ta kallon hoton da mugun mamaki. Ya ce, wannan ne Abdallah? Nihal dai ta yi shiru tana kallon shi, hawaye na sauka a idonta. Khalil ya kasa rufe baki ya kalle ta da sauri ya ce, na san shi, Aliyu ne. Abokin Aliyu ne gaba ɗaya. Nihal ta fashe da kuka ta haɗe kanta da gado tana shashsheka. Khalil ya girgiza kai cikin baƙin ciki ya ce, ya miki ƙarya, ba ɗan minista ba ne shi kamar yadda ya gaya miki. Gaba ɗaya ɗan group ɗin su Aliyu ne, ba su da aiki sai ƙarya da suna da yaudarar yaran mutane. Maƙaryata ne na ƙarshe. Aliyu abokin Aliyu ne sosai. Khalil ya wani murmushin takaici ya ce, a rayuwarsa ta gaba ba zai sake lalata kowa ba. Daga haka ya juya ya fice daga ɗakin. Nihal dai ta bi shi da kallo, hawaye na sauka idonta. Khalil ya koma ɗakin Faruk ya zauna yana tunanin yadda zai ɓullo ma lamarin nan. Banda tafarfasa babu abin da zuciyarsa yake. Sai ya tabbata Aliyu ba zai sake moruwa a rayuwa ba. Yanda ya lalata ma Nihal rayuwa, shi ma sai inda ƙarfinsa ya ƙare na ganin ya lalata masa rayuwa kafin hukuma su shiga ciki. Ya yi fatan da ma ya tsaya ya saurare ta ranar da ta kira shi yana tare da Nadiya. Ya yi fatan da ma ya ɗau excuse daga gun Nadiya ya tafi gefe ya saurare ta. Maybe da abubuwan sun zo da sauƙi. Yana ta tunane-tunane nan Faruk ya shigo ɗakin. Faruk ya ajiye wayarsa gaban mirror yana kallon Khalil ya ce, ka zuba abincin ka ci. Khalil ya kalle shi ya ce, ka tsaya ka saurari Nihal kuwa? Faruk ya girgiza masa kai kawai ya shiga banɗaki, alamar bai ma son zancen. Miƙewa ya fice daga ɗakin ya nufi gun Aminu a bakin gate. To 'yan'uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam.